Ya ’yan uwa, mutuna da girman annabi, mai kyan ɗabi'o'i da kyakkyawan zubi, ya nuna hanyoyi ga dukkan masu bi, ba ramuka da kwazazzabai ko ƙaya. Allahu ya aiko shi don ya gwada mana kyawun ɗabi'o'i, ya nunnuna mana da abin da duk Allah ta'ala ya hana, da nufin murayu tutur a hanyar gaskiya. Kuma mun yi shaida Ɗaha ya yi tsayin daka domin ganin saƙon da an ka yi marduka. Ya mamaye birni da dukkan ƙauyuka, lungu da duk saƙo na wannan duniya. A dare da rana mun ji ya yi gwagwarmaya don kakkaɓe ɓarna da gyaran tarbiyya. Burinsa al'umma su wanye lafiya, me za mu ce da Rasulu sai dai godiya. Duka rayuwar Mahamudu ta zanto mana darasi abin lura a dukkan zamuna. Ya zamo abun koyin wushi ya rage mana, mu rabauta yanzu da in kiyama ta tsaya.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa masu sauraron wannan darasi namu na rayuwar annabi rahama, manzon rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kamar yadda muka saba gabatarwa a wannan gidan talabijin mai tarin albarka, Wisal Hausa TV, muna yi muku sallama irin ta musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Idan ba a manta ba, a darasinmu wanda ya gabata hakika mun yi bayani dangane da aiki na farko wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fara aiwatarwa a birnin Madina. Wannan aiki kuwa shine manzo Allah ya fara gina masallacinsa mai daraja wanda yake birnin Madina. Ya gina masallaci, bayan ya gina masallacin kuma ya ware wani waje a cikin masallaci wanda ake kiransa rumfa, wato kamar rumfa kenan, wanda ahlus suffa suka zauna a wajen. Waɗannan ahlus suffa waɗanda suka zauna suna daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama masu daraja, waɗanda dalilin zamansu sun haddace alkur'ani, wasu daga cikinsu sun haddace hadisan manzo Allah masu yawa, waɗansu daga cikinsu sun ainihin koyo ko sun karantar da kyawawan ɗabi'u waɗanda suka koya daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sa'annan bayan annabi ya gina masallaci ya ware wannan wuri, sannan kuma ya gina ainihin ɗakunan matarsa, musamman ma ɗakin Nana Aisha radiyallahu anha wanda aka yi dab da masallaci, bi ma'ana aka yi ƙofa wanda manzo Allah daga ƙofan yakan shiga ɗakin, sannan kuma daga cikin ɗakin yakan biyo ta ƙofan ya shigo masallacinsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan da sauran matansa wanda ya gina musu ɗakunansu, wato ainihin ɓangarorinsu, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, kamar yadda muka yi bayani a ainihin darasinmu na baya. Sannan aiki na biyu wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Ya ainihin bashi muhimmanci kuma ya aiwatar da shi a birnin Madina a ainihin watansa ta farko ko kuma watansa na farko ko shekaransa ta farko bayan ya yi hijira, shine ƙulla 'yan uwantaka a tsakanin waɗanda suke muhajirina ko almuhajirina wal ansar, su ne waɗanda suka yi hijira daga Makka da sauran ɓangarori daban-daban suka zo birnin Madina. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ƙulla alaƙa mai ƙarfi ta 'yan uwantaka a tsakaninsu, kamar yadda Abu Juhaifa radiyallahu an ya ruwaito hadisin da yake cewa a kan nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lalle annabi ya haɗa 'yan uwantaka ta musulunci, 'yan uwantaka ƙaƙƙarfa wato a tsakanin sahabbai, kamar yadda manzo Allah ya haɗa 'yan uwantaka tsakanin Salman al-Farisi da Abu Darda. Waɗannan bayin Allah guda biyu duk suna daga cikin Ahlus sufa. Salman al-Farisi ya zo daga wani wuri daban, sannan Abu Darda shi ma daga wani ɓangare daban. Manzo Allah ya haɗa 'yan uwantaka a tsakaninsu, domin abin da dama ake so, innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Lalle mu'minai 'yan uwan juna ne, don haka ku gyara a tsakanin 'yan uwantakanku, sa'annan idan kun yi haka hakika Allah Tabaraka wa ta'ala zai ji kayinku. To ana son a kasance cikin 'yan uwantaka, a samu alaka mai ƙarfi wanda duk abin da ya faru ga ɗaya to ya shafi ɗayan. Kamar yadda manzo Allah yake cewa masalul mu'minina fi tawadduhim wa tarahumihim kamasalil jasadi idza ishtaka minhu udwan tada'a lahu sa'irul jasadi bis-sahri wal humma. Lalle misalin mumini wato kaman yan uwa muminai kaman jiki guda ne, wato wajen ƙaunansu da alakan da ke tsakaninsu da yan uwantakansu kaman jiki guda ɗaya ne. Idza ishtaka minhu udwan, idan wata gaba ta samu rauni ko ta samu rashin lafiya ko wata gaba tana fama da raɗaɗi, to tada'a lahu sa'irul jasadi, sauran jiki yakan amsa gaba ɗaya, ko ina sai ya amsa da raɗaɗi. Idan kai yana ciwo, gangan jiki zai amsa. Idan yatsa tana ciwo, gangan jiki zai amsa. Idan zuciya tana ciwo, gangan jiki zai amsa. Idan yatsan kafa tana ciwo, duka gangan jiki zai amsa. Idan fatan baya tana ciwo, gangan jiki zai amsa. To haka musulmi suke. Shine innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhwaykum. Lalle abinda ake so shine a samu haɗin kai, a samu dunkulewa waje guda. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya haɗa alaka a tsakanin wato muminai, wato su ya su a junansu. Kuma wannan alaka da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ainihin haɗa, sai da aka wayi gari wato ɗaya zai iya gadon ɗaya ba tare da dangantaka ba. Domin abin da mu muka sani a yanzu shine wato mutum zai yi gado ne saboda dangantaka ko saboda auratayya ko kuma saboda yanci, bi ma'ana yantantaka kenan. To amma a wancan lokaci kafin a tsara waɗannan abubuwa shine yan uwantaka na musulunci to ya halatta a yi gado a dalilinsa, har zuwa lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya soke wannan hukunci, ya ce wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'din fi kitabillah. Lalle dangi na kusa su suka fi cancanta cikin littafin Allah, wato su gaji juna, kamar yadda ya ambata cikin suratul nisa, lirijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun walin nisa'i nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun mimma qalla minhu aw kathur nasiban mafruda. Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya raba, mazaje ya ba su rabansu, mata ya ba su rabansu. Saboda haka kowa yana da rabonsa a cikin littafin Allah, nasiban mafruda, rabo ne wanda aka raba. Amma kafin wannan to abin da aka ba da dama shine akwai yan uwantaka na musulunci wanda ana iya gado a dalilin wannan. Domin duk waɗannan da manzo Allah ya haɗa alaƙa tsakaninsu, tsakanin wane da wane kun zama yan uwan juna, ɗaya yana iya gadon ɗaya. Tsakanin wane da wane kun zama yan uwan juna, ɗaya yana iya gadon ɗaya. Saboda haka a farkon musulunci, farkon zaman Madina, abinda manzon Allah ya ainihin bashi muhimmanci kenan kuma ya tabbatar. Saboda haka ana gado a hanyar yan uwantaka. Sannan kuma sai maganan wasiya, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce an wajabta muku yin wasiya ga ainihin iyayenku, lil walidaini wal aqrabina bil ma'ruf haqqan alal muttaqin, wanda yake haƙƙi ne a bisa masu tsoron Allah, ko haqqan alal musinin, a bisa masu kyautatawa. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya wajabta. Amma daga baya, bayan an sauko da ayoyi na gado, wato al-ayat al-mirasiyya, ayoyin da suke magana akan gado, Sai manzo Allah ya ce ku zo anni, ku zo anni, wato ku riƙe mun wannan, ku riƙe mun wannan. Ko kuma a wata ruwaya ya ce inna Allah qad ata kulli dhi haqqin haqqa fala wasiyata liwarithin. Lalle Allah ta'ala ya ba da kowane mai haƙƙi haƙƙinsa, saboda haka fala wasiyata liwarithin, wato babu wasiya ga wanda yake gado. Don haka duk wanda yake gado to ba za a yi masa wasiya ba. Wannan wato abin da ya kasance a farkon musulunci kenan, za a iya yin wasiya wa uba da uwa da mata da ɗa ko ya ko jika ko ma wane ne, za a iya yin masa wasiya a ce a bashi abu kaza. To amma daga baya da Allah ta'ala ya ce uba ga rabonsa, uwa ga rabonta, ɗan uwa ga rabonsa, ko ‘yar uwa ga rabonta, ko ‘ya'ya ga rabonsu, ko jikoki ga rabonsu, ko abu kaza ga rabonsu, to shi kenan. Inna Allah qad ata kulli dhi haqqin haqqa fala wasiyata liwarithin. Saboda haka ba za a yi wasiya ma wanda yake gado ba. Wannan shine ya sanya wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya soke gado ta hanyar ‘yan uwantaka, kamar yadda muka karanta ayan. Wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'din fi kitabillahi min almu'minina wal muhajirina illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa kana dhalika fil kitabi mastura. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'din fi kitabillah. Lalle dangi na kusa so suka fi cancanta su yi gado, su gaji ‘yan uwansu wato na kusa ta wajen jini ko ta wajen auratayya, kamar yadda aka samu gado tsakanin mata da miji, kamar yadda yake tsare a cikin babin gado, ko kuma ta hanyar ‘yantantaka, wato wanda aka ‘yanta shi ya zama maula ne na ainihin wani bawan Allah wanda ya riga shi mutuwa ko kuma wanda aka riga ta mutuwa. To wannan ‘yan uwantaka da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kulla tsakanin Salman da Abu Darda ko tsakanin Abdurrahman bin Auf da sauran ire-irensu, manzo Allah ya kulla ne a farko-farkon zamansa a Madina domin ya haɗa kan ‘yan uwa muminai waɗanda suka yi hijira da waɗanda suka yi taimako, su ne mutanen Madina. Saboda haka lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya haɗa Abdurrahman bin Auf da shi da Sa'ad ɗan wato Rabi al-Ansari, Ibn Rabi al-Ansari, aka haɗa su ‘yan uwantaka a waje guda. To abin da shi wancan mutumin Madina ya yi bayani wa Abdurrahman bin Auf, sai ya ce to tunda an haɗa mu ‘yan uwantaka da kai, ina son ka faɗi dukkan abin da kake so, duk abin da kake so wato zan maka. In kana son saki ɗaya daga cikin matata domin ka matana domin ka auri ɗaya, to lalle zan sake. Sannan zan raba dukiyata kashi biyu, in ɗauki rabi in baka. Saboda me? Saboda manzo Allah ya riga ya haɗa alaka a tsakani. Wannan alakan da annabi ya haɗa wato ta fi alakan jini ko kuma dangantaka ma ƙarfi. Tunda zai yi wahala a ce ɗan uwanka ya mallaki abu ya ce zai raba biyu ya ɗauki rabi ya baka, shi kuma ya ji da rabi, bayan duk wahalhalun da ya sha wajen samun wannan. Ko yana da mata guda biyu ko huɗu, zai sake rabi. Idan ya sake su suka gama ainihin idda, kai kuma ka aure su, yana da wahala ƙwarai da gaske ɗan uwanka na jini yayi wannan. Amma da yake yan uwantaka ce wanda manzon Allah ya kulla tsakani da Allah, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake su wajen kiyaye wannan, musamman ma mutanen Madina yadda suka ba da haɗin kai, suka ba da taimako wa bayan Allah na ƙwarai, suka tattaro su, suka agaza musu, suka ba su dukkan abin da wato suke ainihin nema. Lalle wannan shi ya tabbatar wa mutanen Madina kasancewansu lansarawa, wato masu taimakon addinin Allah, masu taimakon bayin Allah, masu agaza wa addinin Allah, wanda hakan ya taimaka wajen yaɗuwar musulunci da tabbatansa a ainihin birnin Madina. Abdurrahman bin Auf sai ya ce ma ainihin ɗan uwansa wanda aka haɗa su shine Sa'ad bin Rabi, sai ya ce masa a'a, ya ce gaskiya wannan abin da ka yi ɗin nan, to ni dai ina maka addu'a, barakallahu fi ahlika wa malik, dullani ala suqin. Abin da ya faɗa masa ya ce barakallahu, wato Allah ya maka albarka, fi ahlik, cikin iyalanka, wa malik, da dukiyanka, kada ka sake ko ɗaya a cikin matanka, sa'an nan kuma dukiyanka ni ba zan karɓi komai ba, Allah ya sanya albarka a ciki, ni dai abin da nake so ka gwada mini ina ne kasuwa. Ka ji bayan Allah na ƙwarai kenan, shi dai a gwada masa ina ne kasuwa domin zai je ya yi kasuwanci a wajen, tunda kasuwanci yana ɗaya daga cikin hanyoyi na samun kuɗi ko hanyoyi na yin arziki wanda musulunci ya goyi baya kuma ya ambata a cikin Alkur'ani.
Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kwadaitar da sahabbansa a bisa yin kasuwanci ko kuma kiwo ko kuma ayyuka na sana'a, ba wai bisa zaman kashe wando ba, domin musulunci baya goyon bayan wannan. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah wa qara'u ma tayassara min. To wa akharuna, akharuna ɗin nan da aka faɗa, yadribuna fil ardi, wanda suke yawo a bayan ƙasa suke tafiye-tafiye, yaftaguna min fadlillah, suke neman falalan Allah, su ne masu sana'o'i, su ne 'yan kasuwa waɗanda suke tafiya waɗansu garuruwa ko garin da ba nasu ba, suna tafiya garuruwa masu nisa ko na kusa domin saboda yin sana'o'i daban-daban ko saboda neman kuɗi. To waɗannan su ma wato Allah ta'ala ya ambace su cikin Alkur'ani. Don haka sai a yi sallar nafila daidai gwargwadon abin da za a iya yi, ba a kallafa wa rai abin da ya fi ƙarfinta ba, a ɗauki abin da za a iya yi, tun da dama ana magana ne dangane da salloli na filfili wanda ake cikin dare. Wa akaruna yadribuna fil ard yabtaguna min fadlillah wa akaruna yuqatiluna fi sabilillah. Sa'annan waɗansu kuma suna jihadi, suna tafiya yaƙi domin ɗaukaka addinin Allah, sun tafi waje mai nisa sun dawo sun gaji. To in aka zo faqra'u ma tayassara min, ku karanta abin da ya sawwaka na Alqur'ani ba tare da kun tsawwala musu ba. Mahallu shahid namu shine wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah. Saboda haka musulunci ya goyi bayan wannan, a je a nemi dukiya, a nemi arzikin Allah subhanahu wata'ala, a yi kasuwanci. Wani Allah ya buɗa masa ta hanyar kasuwa, wani Allah ya buɗa masa ta hanyar sana'a, wani Allah ya buɗa masa ta hanyar noma. Saboda haka kowa da hanyar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hore masa. Ya sa ma ranar Juma'a ka ce fa iza qudiyati salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah wa dhkurullaha katiran la'allakum tuflihun. Ana idar da sallan Juma'a ba wai an ce ku je ku kwanta ku yi ta bacci ba ne, ko kuma ku zauna ku yi ta taɗi kuna zaman kashe wando ba. A'a, ku watsu a bayan ƙasa, ku nemi falalan Allah, ku nemi arzikin Allah. Kiwo ne, ku je ku yi abinku bayan sallan Juma'a, matukan kun yi ƙoƙari kun kiyaye sallan Juma'a. Kasuwanci ne, ku je ku ci gaba da yi, matukan kun kiyaye sallan Juma'a. Ko kuma sana'a ce, ku je ku ci gaba da yi, matukan kun kiyaye sallan Juma'a. Dama abin da yake muhimmi shine kada kowace sana'a ko kowace harka ta hana ka aiwatar da sallan Juma'a, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi kira ko kuma yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya aiwatar. Saboda haka muka dawo kan maganar mu, lokacin da manzon Allah ya kulla yan uwantaka tsakanin Abdurrahman bin Auf da Sa'ad bin Rabi al-Ansari radiyallahu anhuma, sai ya kasance Abdurrahman bin Auf ya ce a gwada masa kasuwa, ba sai Sa'ad bin Rabi ya raba dukiyansa gida biyu ya ba shi rabi ba. Sa'an nan daɗin daɗawa ba sai ya saki matarsa ɗaya daga ciki ta kammala idda Abdurrahman ya aure ta ba. Hasali ma Abdurrahman bin Auf ya karantar da mu wata wato ɗabi'a wanda take kyakkyawa, shine mutumin da ya maka tayi na dukiya ya ɗauka ya baka kyauta ko sadaka, to kai masa kyakkyawan addu'a, ka gode masa, kai masa kyakkyawan addu'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi bayani, ya ba da umarni a cikin hadisi, duk wanda ya aikata muku kyakkyawan abu, manzo Allah ya ce ku gode masa, bi ma'ana ku saƙa masa. Idan ba za ku iya rama masa da wani aikin alheri ba, to ku faɗa masa kalma mai kyau, ku yi masa godiya. Kuma a wani hadisi manzon Allah yana cewa duk wanda baya gode wa mutane to ba zai gode wa Allah ba, duk wanda baya gode wa ɗan kaɗan to in an masa mai yawa ma ba zai gode ba. Saboda haka a nan Abdurrahman bin Auf bai karɓi tayin da aka masa ba, amma kuma yayi addu'a, ya ce barakallahu fi ahlika wa malik, Allah ya maka albarka cikin iyalanka da kuma dukiyanka. Dullani ala so, ni abin da nake so ka bar dukiyanka ka gwada mini hanyar kasuwa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya hore min, bi ma'ana Allah Tabaraka wa ta'ala wato ya bani dama yadda zan iya tabuka wani abu, ba zan tsaya in karɓi abin hannunka ba. Duk da kasancewa ya karɓi wannan abu ba haramun ba ne, amma dai shi ya kauce, saboda wani lokaci masu mutunci da masu daraja da masu martaba da waɗanda ba banza suke so ba, to sukan yi ƙoƙarin wato su ci ainihin gumin kansu. Su sukan yi ƙoƙari da kansu su samu halaliyansu ko halak malak nasu, su ci guminsu, su ci ainihin wahalansu, ba su tsaya su dogara a jikin waɗansu ba. Saboda haka ya sa Abdurrahman bin Auf ya ce a gwada masa hanyar kasuwa, shi zai yi kasuwanci, wala Allah ya sanya albarka cikin wannan kasuwancin.
Kuma abin da suke tsammanin shi ya faru. Aka gwada masa kasuwa, ya je ya sayi wannan, ya sayar da wancan, ya haɗa wannan, ya haɗa wancan, ya haɗu da wannan ko ya rabu da wancan. Haka dai ya yi zuwa can wani lokaci sai gashi ya zo ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai annabi ya ga asara sufratin, wato alaman turare a jikinsa. Ko da yake alaman turaren mata annabi ya gani a jikinsa. Ya ce a'a, ya ce yaya dai Abdurrahman, mai ya faru wannan alama da nake gani a jikinka? Domin saboda turaren mata daban, turaren maza daban. Turaren maza ga ƙanshi ba a ganin alama, turaren mata ga ƙanshi daidai gwargwado amma ana ganin alama. Saboda haka duk turaren da za ka sa shi a jikinka ya zamo akwai alama, wannan turaren mata ne, shine ake kiransa turaren mata. Turaren maza sai dai a ji ƙanshi amma ba za a ga alama a ainihin tufafinka ba. Saboda haka shi yasa a wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi umarni ga mutumin da zai tafi sallan juma'a, ya ce ya ƙoƙari ya sanya turare a jikinsa, ko da turaren gidansa ko turaren matarsa. Shine malamai suke bayanin cewa abinda ake nufi da turaren gidansa wato turaren matansa kenan, ko kuma kamar yadda wancan wato ɗaya ruwayan ta fitar da abin ma fili, ko turaren matansa, wato ya ɗansa don kar ya je masallaci yana wari ko kuma yana wani gum. Hakan nan abin da ake so shine ya je ya shiga cikin mutane wato yana ƙanshi. Yana daga cikin ladubban sallan juma'a ko tafiya sallan juma'a a sa tufafi masu kyau, sannan a sanya turare. To turaren da ake so namiji ya sa shine ya sa turaren maza, amma idan bai samu ba to ko turaren matarsa sai ta dan samu masa ya sa daidai, wato yadda zai je masallaci ya je ya dawo ba tare da ya samu matsala ba. To kwatsam wata rana bayan Abdurrahman bin Auf ya yi kasuwanci iri daban-daban, Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake shi, ya dan samu abin hannunsa, shikenan sai ya yi aure. Shine da ya aure ya zo ya hadu da annabi, mazu Allah ya ga alaman turare na mata a jikinsa, ya ce yaya dai? Sai ya ce masa ai tazawwatu, ya ce na yi aure ne ya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shine manzon Allah sai ya tambaye shi, wato me ka bayar a lokacin da ka yi auren nan, me ka bayar a matsayin sadaki? Sai ya ce zinata nawatin, wato min zahabin, na ba da zinata nawatin min zahabin, wato na ba da wani dunkule ne na zinare wanda na bayar a matsayin sadaki. Sai maza Allah ya ce a'a lallai, tunda wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya buɗa masa, shine maza Allah ya ce aulim walau bisha, wato kai walima ko da da yanka yar akuya ce, tunda dai har ka samu wadatan da zaka ba da dunkulen zinariya a matsayin sadaki, to lallai kai walima ko da ka yanka akuya wato mutane don ka gwada farin cikinka da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala bisa ni'iman da ya maka. Wannan shine karantarwar musulunci. Wa ista'azana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Abinda ake so kenan. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya buɗa maka, Allah ya baka alheri, to kai ma kai alheri wa mutane, ka gwada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Abdurrahman bin Auf a nan tunda har ya samu dukiya, ya yi aure, kuma ga abin da ya bayar a matsayin sadaki, shine manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ba shi shawara ko ya ba shi umarni, ya yi masa manuniya da cewa ya yi walima ko da akuya ya yanka. Daman walima lokacin da mutum ya yi aure sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abin da ake nufi da walima, abincin da ake shiryawa wanda ake ci saboda abin farin ciki ya samu, a yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mutane suna tattalin ko suna tanadin abin da ya sauwaka gare su ne, imma wani ya yi abinci babu yanka, wani ya yi abinci akwai abin yanka a ciki kamar kaji ko zabi ko agwage ko waɗansu ƙananan dabbobi, wani ya yi yanka wato yanka akuya ko rago ko tunkiya, wani kuma wanda yake da ƙarfi ya yanka saniya ko ya yanka babbansa bijimi babba, wani kuma ya ma soke raƙumi. Kowa yana yi gwargwadon matsayinsa ne. Wajen abincin ma iri-iri ne, wani ya yi abincin gargajiya, wani ya yi abincin zamani, wani ya yi abincin alfarma, wato gwargwadon matsayinsa, tun da la yukallifullahu nafsan illa ma ataha, Allah baya kallafa wa rai sai abin da za ta iya. Saboda haka lalle sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama mutumin da ya aure yayi walima, kamar yadda manzo Allah ya ba da umarni wa Abdurrahman bin Auf a wannan wuri. Saboda haka a taƙaice Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya Abdurrahman bin Auf da aka haɗa shi ‘yan uwantaka tsakaninsa da wannan bawan Allah mutumin Madina, ya ce a'a, ba za a raba dukiya ba, ba za a saki kowa ba, ku gwada mini hanyar kasuwa. Aka gwada masa hanyar kasuwa kuma ya yi kasuwanci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake shi, wato ya sanya albarka a ciki, ya samu dukiyan da har ya yi aure, ya zo wajen manzon Allah cikin ainihin annashuwa. Manzon Allah ya masa waɗannan tambayoyi. To kaga wannan albarka ne na ainihin haɗa uwantaka, albarka ne na kuma kasuwanci, albarka ne na godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗannan mutane wato na Madina waɗanda manzon Allah ya haɗa ‘yan uwantaka tsakaninsu da almuhajirin waɗanda suka yi hijira daga ɓangarori daban-daban, musamman ma waɗanda suka bar birnin Makka suka je suka haɗu da su. Lalle mutanen Madina mutane ne wanda suka taimaka ƙwarai da gaske, suka taimaka wa addinin Allah, suka taimaka wa bayin Allah, suka ba da kayukansu, suka ba da matayensu, suka ba da ‘ya'yayensu, suka ba da dukiyoyinsu, suka ba da garinsu gaba ɗaya, suka ba da jininsu domin saboda ci gaban addinin musulunci a ƙarƙashin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambace su da yabo mai yawa a cikin Alƙur'ani, kamar yadda insha Allah ta'ala za mu zo mai cikakken bayani dangane da darajansu da martabansu da irin ayoyin da suka sauka wanda suke magana wato akan mutanen Madina, da hadisai waɗanda manzon Allah yake magana dangane da darajar mutanen Madina. Ga wani hadisi guda ɗaya kafin mu ambaci masu yawa, wanda manzon Allah yake cewa la yuhibbul ansara illa mu'minun, babu wani wanda yake son mutanen Madina wato sai bawan Allah wanda yake mumini. Saboda haka duk wanda ka gan shi yake son mutanen Madina wato al-ansar wanda suka taimaka wa addinin Allah, suka taimaka wa bayin Allah, to hakika wannan mumini ne. Sannan kuma wala yubghiduhum illa munafiq, babu wanda yake kin su, babu wanda yake jin haushin su, babu wanda yake adawa da su sai ainihin munafiki. Duk wanda ya zagi al-ansar, duk wanda ya zagi lansarawa, duk wanda ya kushe musu, duk wanda ya adawa da su, to hakika wannan munafikin Allah ne, munafikin addinin Allah ne, ba mumini ba ne, ba mutumin ƙwarai ba ne, mutumin banza ne. Saboda haka lalle mutanen Madina sun taimaka wa addinin Allah, sun taimaka wa bayin Allah. Shi yasa manzon Allah da ya haɗa yan uwantaka suka riƙe shi hannu biyu kuma suka ba da haɗin kai. Wannan ya taimaka ma duk wanda ya hijira a wancan lokaci zuwa birnin Madina, ya sake ya yi walwalansa, masu neman ilimi suka nema, masu ainihin jihadi suka yi, masu yada addinin Allah na da'awa suka yi. Saboda haka idan aka samu irin wannan taimako da agaji irin wanda lansarawa suka yi, to lallai addini zai ci gaba ƙwarai da gaske. Saboda haka wannan shi ma yana daga cikin muhimmin aiki wanda manzo Allah ya aiwatar a birnin Madina a lokacin da ya yi hijira, shine hada yan uwantaka tsakanin waɗanda suka yi hijira da mutanen Madina, ko tsakanin mumini da mumini, ko tsakanin sahabi da sahabi, kamar yadda muka yi bayani. Muna fata abin da muka faɗa daidai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon aiki da shi, abin da muka yi kuskure kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.